Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Mataimakiyar kwamandan Hizba ta fashe da kuka yayin da take tsaka da jawabi kan irin ƙalubalen da matan da aka ci zarafinsu suke fuskanta. Wani matashi ya maka mahaifinsa a kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da sayar masa da gidansa. Babbar kotun jiha ta yankewa wasu mutane hukuncin kisa bayan ta same su da laifin kashe wani kafinta. Dubun wasu matasa da ake zargin sun addabi al'ummar unguwar Garangamawa da haura gidajensu da yi musu fashin waya sun samu tikitin zama gidan gyaran hali. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu zai faro ne da wani abun ban tausayi akan yadda ake ci gaba da cin zarafin 'ya'ya mata har ma da mazan, amma dai a wannan lokacin za mu yi duba ne akan na matan, inda mata da dama ke ci gaba da fuskantar cin zarafi a ɓangarori da dama wanda har yake kaiwa suna tsangwamar kansu. Hakan ne ya sa mataimakiyar kwamandan Hizba ta fashe da kuka a yayin da take tsaka da jawabi kan irin ƙalubalen da matan da aka ci zarafinsu suka yi fuskanta. Mataimakiyar kwamandan Dr. Khadija Sagir Suleiman ta fashe da kukan ne a yayin taron rabawa matan da aka ci zarafinsu su kusan 400 tallafi. Dr. Khadija ta ce a yayin da mata ke ci gaba da fuskantar ƙalubale da tsangwama a duk lokacin da suka ballagazar da kansu a ɓangarori da dama, musamman idan mace ta yi cikin shege, wanda a nan mace za ta fara fuskantar ƙalubale kala-kala, kama daga cikin 'yan uwansu, anguwansu, ƙawayensu da dai sauran al'umma. Wai abin takaicin har yanzu ana samun mata da suke kai kansu irin wannan yanayi wanda su ma za su fito su fuskanci ƙalubale baya ga wanda suka gani a baya.
Saboda haka 'yan uwana da wannan abu ya same ku, ku yi haƙuri wa sabarin jamil. Inna ma'al usri yusra, sauƙin zai zo kuma ya fara zuwa. Kuma Allah ba zai bar wannan abu ba. Za ku ga sakayya mai kyau da gaske tana nan zuwa. Kuma duk halin da kuke ciki akwai wanda suka fi ku. Yau ku 'yan gata ne. Ƙarshe duk macen da ta yi cikin shege masifar kanta take dawo. Ɗan zina ba shi da gado, ɗana ki ne. Saboda haka kun ga a nan me kuka hango masifar da mata suke ciki. Da yawa to harkar cikin shegen nan ta dawo kusan ba a wata ba a sati sai ka gansu.
Dr. Khadija ta kuma ƙara da cewa yawanci a duk lokacin da yara suka fito domin zuwa makaranta, musamman ma na allo, ake samun irin waɗannan marasa kirkin suna lalata yaran ta hanyar jan su zuwa wurare. To Allah dai ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, da fatan iyaye za su ƙara sa ido da mayar da hankali akan 'ya'yansu. Nan kuma wata mai buƙata ta musamman da kuma wata dattijuwa ne suka fada komar 'yan sanda sakamakon zargin su da haɗa baki wajen ɗiban 'ya'yan mutane suna kai su aikatau ba tare da izinin iyayensu ba. Tun da fari dai wani magidanci ne mazaunin unguwar Ja'in ya garzaya ofishin 'yan sanda da ke Sharaɗa tare da bayyana musu cewa ya aiki 'yarsa da ƙaninta ɗauko niƙa, amma bulun buƙui kamar an shuka dusa sai gajiya suka yi suka sauke tukunyar da aka ɗora, domin kuwa babu yara babu niƙa. Aka kuma ba zama neman su lungu da saƙo, amma ba su iya yin tozali da su ba, wanda hakan ne ya sa suka garzaya wajen 'yan sanda domin bayyana masa abin da yake faruwa, kamar yadda ya mana ƙarin bayani.
Yara ne guda biyu daga tura su niƙa aka ebe su. To kuma babbar matsalar an dawo da ita macen, amma shi namijin ba a same shi ba. To kuma tun a lokacin ita hajiyan da ta zo ma akwai 'yan maganganun da muka yi da ita har take haɗa mu da wani lauya cewar ya za a yi ita daga taimako abu ya zama mata masifa. An je Sharaɗa an sanar da 'yan sanda, hasali ma da aka zo za a kawo matar denan aka kawo ta.
Ana zargin kamar wai yarinya ce ta ce a samu mata aiki.
Ko ta ce a samu mata aiki, yarinyar da bata kai shekara 18 ba ya za a yi ta neman wa kanta aiki ba tare da sanin iyayenta ba?
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar lamarin, har ma ya ce sun cika hannunsu da wanda ake zargi da ɗauke yarinyar tare da kai ta aikatau, kuma sun bazama neman ɗayan yaron da kuma ci gaba da gudanar da bincike a kansu.
Yanzu haka dai akwai mata biyu a hannun 'yan sanda, kuma yanzu haka an fara gudanar da bincike akan wannan lamari na ɓatan 'ya'yan da kuma tura su wani guri da sunan aikatau.
To zuwa yanzu ko kun gano adadin yaran da ake zargi suna kaiwa aikatau ɗin?
To yanzu dai aka fara bincike, dan yanzu haka an gano yarinyar, shi kuma yaron ana bibiya don ganin cewa shi ma an gano inda yake da kuma ci gaba da ɗaukar matakin da ya kamata.
To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. Sai kuma labarin wani magidanci da ya ce ya tuba da siyar da taban wiwi tare da kira ga gwamnati da sauran ƙungiyoyi domin su taimaki rayuwarsa domin kaucewa komawarsa cikin wannan mummunar sana'a.
Na tsinci kaina a hali na babu kala-kala sabida na rasa yadda zan, ni ba zan yi ƙwacen waya ba, ni ba zan sata ba, sannan kuma ni ba zan bar iyalina haka ba. A yanzu fa ban iya wata sana'a ba fa da ta wuce sai da wiwi don ɗan samu abin da zan ci. Amma kuma da na duba na ga yanzu fa ba daidai ba ne, ni ina da 'ya'ya, shi isa na ce na tuba, na daina. Ina kira ga gwamnati, duk wani wanda ya isa a garin Kano da su duba kokena, su duba Allah, su duba Muhammadu Rasulullahi.
To Allah dai ya kawo mana ɗauki baki ɗaya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Idan muka tsallaka kotu kuwa, a nan wani matashi ne ya maka mahaifinsa a kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da sayar masa da gidansa. Matashin mai suna Muhammad Shaddadu ya garzaya kotun shari'ar Musulunci da ke Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, inda ya ƙara ta kai tsaye yana neman agajin kotu ta karɓa masa gidansa a hannun mahaifinsa, wato gidan da ya gina yana shirin aure. Tun da fari dai matashin ya ce mahaifinsu ne ya saya wa ƙannansa baburan a daidaita sahu su biyu, sai tsautsayi ya sa aka kashe ɗaya aka tafi da baburin, kuma da yake ba mahaifiyarsu ɗaya ba sai ake zarginsa, hakan ya sa aka kai shi kotu, daga nan har zuwa gidan gyaran hali. Amma daga baya kotu ta gano ba shi da hannu kuma aka sallame shi. A lokacin da yake tsare shine yake zargin mahaifin nasa ya sayar masa da gidan, hakan ya sa ya garzaya wannan kotun ya yi ƙara. Mai shari'a ya waiwayi mahaifin nasa amma ya musanta, hakan ya sa kotu ta tura su kotun sulhu domin jin yadda lamarin yake kasancewa. Mai shari'a ya waiwayi mahaifin nasa amma ya musanta, hakan ya sa kotu ta tura su kotun sulhu domin jin yadda lamarin yake kasancewar magana ce ta ɗa da mahaifi wanda aka ce sai Allah. Duka dai akan batun kotun, inda nan kuma babbar kotun jiha mai lamba 15 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ta yankewa wasu mutane hukuncin kisa bayan ta same su da laifin kashe wani kafinta. A zaman kotun na yau mai shari'a ya karanta bayanan da suka gabata, inda mai gabatar da ƙara barista Amina Ado Bello ya gabatar da shaidu shida. Su kuma waɗanda ake tuhuma sun kare kansu, amma kotu ta gamsu da shaidun da mai gabatar da ƙara ya gabatar, don haka ta yanke musu hukunci. Tun da fari dai marigayi Abba Aminu Yalwa ne ya ranta wa Sagiri Lawal kuɗi, daga bisani kuma ya nemi ya dawo masa da su. Sagiri ya ce masa ya zo ya nuna masa wani fili a Ɗanbare, amma bayan sun je wurin sai ya kira Kabiru Alaramma suka shaƙe marigayi Abba, sannan suka caka masa wuƙa, lamarin da ya janyo mutuwarsa. Wannan abu dai ya faru ne tun a shekarar 2018. To Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah kuma ya raba mu da aikata aikin da na sani. Nan ma dai wasu matasa da ake zargin su da addabar al'ummar unguwar Garangamawa da haura gidajensu da yi musu fashin waya sun sami tikitin zama gidan gyaran hali. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Matasan dai, wato Sadiq Dahiru da Yakubu Lawan da Sadiq Abubakar da kuma Rabi Saminu, sun gurfana a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Rabi Kade Magaya bisa ƙunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da sata da kuma sayan kayan sata. Lauyar gwamnati Barista Amina Umar Yakasai ita ce ta gabatar da su, ko bayan karanto musu na farko ya amsa laifinsa, amma duk sauran sun musanta. Lauyar gwamnati ta roƙi kotu a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu, amma lauyansu Barista Imran Abubakar ya roƙi kotu a ba da belinsu, ya kuma roƙi kotu ta bashi bayanan ƙarar. Kotu kuma ta amince a bashi bayanan ƙara, amma batun ba da beli ta sanya ranar 13 ga watan 11 na wannan shekarar. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali. Ana dai zargin su da shiga wasu gidaje a unguwar Garan Gamawa, ciki kuwa har da gidan wani mutum, har da gidan mai ƙara wato Baban Gida Sani, suka sace masa wayoyi har guda bakwai, amma ga guda ɗaya a hannunsu. Kuma an gabatar da su da wayoyi guda biyar, sauran guda hudun har yanzu ba a san masu ba. Bayan fita da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mai ƙara inda ya ƙarin bayani.
Wallahi sun addabe mu, suna ƙarƙashin wani malami maƙocinmu, kuma almajiransa ne, daga ƙauye aka kawo su. Ni na roƙon kotu mai alfarma ta duba mana, ta ƙoƙari tunda Allah ya sa sun amsa laifinsu, su ƙwato mana wannan haƙunan namu. Wallahi akwai 'yata tana nan zazzaɓi ma da ciwo ya kama ta, saboda yarinyar sana'ar ta take yi, ta tara kuɗinta ta sai wayan nan, bata fi sati a hannunta ba aka haɗa da sabuwar da tsohuwar aka ɗauke.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke Fage ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Ahmad Muhammad aka ci gaba da shari'ar nan wadda wasu marayu suka yi ƙarar kawunsu akan zargin riƙe musu kuɗin gado har naira miliyan 13,200. A zaman kotun an samu musayar yawu tsakanin lauyan mai ƙara da wanda ake ƙara, wato Barista Umar Muhammad da ko Barista Abdulkarim Hanga, akan bata ɗaukar ƙara. Amma da ƙarshe kotu ta sanya ranar 19 ga watan 11 na wannan shekarar domin wanda ake ƙara su gabatar mata da shaidar cewar sun ɗauka ƙara akan batun hurumin kotu. Tun asali dai Aliyu Adamu Karkasara da 'yan uwansa su ne suka yi ƙarar kawun nasu, wato Alhaji Amar ɗan Kakale, akan zargin riƙe masu kuɗin gado.
Na gaida babana. Shi kuwa wannan bawan Allah shigowa ya filin Inda Ranka yake neman haƙƙinsa bayan da ya ce yana aiki a wani kamfani na motoci inda tsautsayi ya sa ya yi hatsari da motarsu kuma kamfanin suka wofantar da shi. Ya ce tun bayan da ya hatsarin kamfanin suka ɗauke shi suka kai shi asibiti aka ba shi agajin farko, daga baya suka ɗauko shi suka dawo da shi nan jihar Kano aka kuma ajiye shi. Tun daga nan ne kuma kamfani ba su ƙara waiwayar shi ba. Wannan bawan Allah dai mai suna Suleiman ya ce har yanzu baya iya fitsari da kanshi, shi yasa ya zo yake neman taimakon kamfani da kuma mahukunta.
Ina aiki a motocin gailayin ne. To tun lokacin da abin ya faru na yi accident a motan, kuma kamfanin tun lokacin da suka ɗauki nauyina suka kawo ni gida Kano sai suka rabu da ni, kuma an mun aiki har sau uku a jikina ba inda suka ɗauki nauyina. Shi ne yanzu nake ƙorafi a kansu. In na je ofis sai a ce mini na yi haƙuri za a neme ni. An kai shekara ta huɗu kenan yanzu. Yanzu ni abin da nake buƙata, ban gama warkewa ba, akwai ƙarfe a cinya na kuma bana iya yin fitsari da kaina sai da roba a bulada na. Yanzu ina ta ƙoƙarin neman a yi min aiki ne, abin ya gagara, komai sai da kuɗi. Na rasa yanda zan yi.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban wannan kamfani amma ba mu samu ji daga gare shi ba domin wayarsa a kashe take, amma mun aika masa da gajeren saƙo. Idan hali ya yi za ku ji mu da martaninsa a gaba. Da fatan mahukunta za a shigo a agaji wannan bawan Allah. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Muhammad Garba da ya gamu da karaya. An rubuto masa kuɗi naira miliyan 2 da ɗoriya amma ba shi da hali. Sai maƙotansa ne suka haɗa masa naira miliyan 1, shine yake neman taimakon al'umma da su taimake shi su cika mai ragowan kuɗin saboda ya samu ya biya kuɗin asibiti. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah shi ma mai suna Muhammad Aliyu da yake neman kuɗin magani naira 23,700, da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.